Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran mujallar Matashiya. A yau muna 13 ga watan Afrilun shekarar 2020. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba za su rufe masallatai da guraren ibada a jihar ba sakamakon samun mai ɗauke da cutar COVID-19 a jihar. Gwamnan ya shawarci al'umma da su ƙauracewa cakuɗeɗeniya da yawa a kasuwanni da wurare. Haka zalika, gwamnan ya sanya dokar ɗaukar fasinja guda ɗaya a kan keke napep wanda ake kira da adaidaita sahu ga duk wani mutum mai babur ɗin. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da yake taro da masu ruwa da tsaki na jihar Kano a fadar gwamnati bayan samun ɓullar cutar coronavirus a jihar Kano. Gwamnan ya ce akwai matakai daban-daban da gwamnati za ta ɗauka don ganin an daƙile cutar a faɗin jihar Kano. Ya kuma nemi haɗin kan al'ummar jihar Kano da su ba da haɗin kai wajen bin dokokin da hukumomi za su bayar don daƙile wannan cuta a faɗin jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara a Najeriya ta tabbatar da gano wata ƙwarya cike da jinin bil'adama a gidan wani mutum da ke zaune a jihar da ake zargi wato da ƙungiyar asiri a jihar Gusau. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Muhammad Shehu ne ya sanar da hakan a yayin zantawarsa da manema labarai. Tun a makon jiya ne rundunar 'yan sandan ta kai sumame gidan mutumin bayan samun bayanan sirri da aka yi da irin ɓarnar da mutumin yake aiwatarwa a gidan. A yayin wannan sumame da jami'an suka yi, sun gano kayayyakin tsafe-tsafe da suka haɗa da ƙwarya cike da jini da kuma wata takarda mai ɗauke da sunayen fitattun 'yan siyasa a jihar. Sai dai rundunar ba ta yi nasarar kama kowa a gidan ba. A nan kuma gwamnatin jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta sanar da ƙarin mutum guda da ya mutu mai ɗauke da cutar coronavirus a jihar. Mutumin ya mutu ne a wani asibiti mai zaman kansa da ke jihar bayan fama da wannan cuta, kamar yadda kwamishinan lafiya Akin Abayomi ya sanar. Ya zuwa yanzu mutane huɗu kenan suka mutu a sanadiyar annobar a jihar. Kawo yanzu an tabbatar da jimillar mutane 163 da suka kamu da cutar coronavirus a jihar Lagos, amma daga cikinsu mutane 46 sun warke, sai mutane 111 da har yanzu ke fama da ita, yayin da uku suka mutu. A nan kuma hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce an samu ƙarin mutum biyar da suka kamu da cutar coronavirus a Najeriya. Ta bayyana haka ne cikin shafinta na Twitter a daren jiya. Haka zalika hukumar ta ce zuwa yanzu an samu mutane 223 da suka kamu da cutar ta COVID-19 a Najeriya. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa an sallami mutane 85 da suka warke daga cutar. Haka kuma hukumar ta ce mutane 10 da suka mutu daga cikin waɗanda cutar ta kama. Zuwa yanzu cutar ta ɓulla a jihohi 20 na ƙasar, ciki har da jihar Kano da aka samu ɓullar cutar a karon farko a ranar Asabar. Kada ku sha'afa, labaran mujallar Matashiya kuke kallo. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma labaran zai dora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta
kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya,
da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su ci gaba da zaman gida saboda yadda annobar coronavirus ke yaɗuwa a sassan ƙasashen duniya. Shugaban ya bayyana haka ne cikin sanarwar da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar, inda ya jaddada cewa gwamnatin tarayya za ta ɓullo da sabbin tsare-tsare na tallafawa 'yan Najeriya don rage musu raɗaɗin zaman gida na dole, musamman a jihohin Legas da Ogun da Abuja, inda aka sanya dokar hana fita. Shugaba Buhari ya miƙa godiya ga ɗaukacin al'ummar ƙasar bisa haƙurinsu da kuma yadda suka ba da goyon bayan wato kawo ƙarshen wannan cuta ta COVID-19. A ranar 29 ga watan Maris da ya gabata ne Buhari ya ba da umarnin da a dakatar da zirga-zirga a jihohin Legas da Abuja da kuma Ogun har tsawon kwanaki 14 a wani mataki na haɗa yaduwar cutar coronavirus. A nan kuma shugaban rundunar sojin ƙasa a Najeriya, Janar Yusuf Tukur Buratai, ya koma yankin arewa maso gabashin ƙasar domin murƙushe sauran 'yan tada ƙayar baya. Kakakin rundunar Kanar Sagir Musa ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce Janar Buratai Na kewayawa sansanonin sojojin da ke yankin domin ba su goyon bayan wato da ya dace wajen samun nasarar aikin da suke yi. Kanar Musa ya ce shugaban sojin na ci gaba da ƙarfafawa dakarun da ke fagen daga gwiwa wajen ganin sun kare iyakokin Najeriya, yayin da kuma ya jaddada musu muhimmancin kare fararen hula. Wannan na zuwa ne makonni 2 da shugaban ƙasar Chad Idris Deby ya ƙaddamar da farmaki kan 'yan tada ƙayar baya, sun kashe musu sojojin ƙasar kusan guda 100. Bayan ƙaddamar da farmakin na martani, rundunar sojin Chadi ta ce wato ta ce ta kashe sama da mutane 1,000, sannan sun fatattaki sauran inda suka fantsama cikin ƙasashen Najeriya da kuma Nijar. Daga ƙasashen ƙetare kuma, gwamnatin Birtaniya ta sanar da sallamar Firaministan ƙasar Boris Johnson daga asibiti bayan kwanaki wato bayan kwantar da shi da aka yi sakamakon kamuwa da cutar COVID-19. Mai magana da yawun fadar Firaministan ya ce an sallami Johnson domin ci gaba da murmurewa a gida, inda yanzu zai je ya zauna a gidansa da ke wani yanki a birnin London. Yanzu haka mutanen da suka mutu sakamakon kamuwa da cutar coronavirus a Birtaniya sun zarta mutum 10,000. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran. A madadin Bashir Muhammad har ma da Ahmad Haisam da ya sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya.